Kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta soke nasarar da gwamnan Filato Caleb Mutfwang ya yi a zaɓen watan Maris na shekara ta 2023. Rahotanni sun ambato tawagar alƙalai mai mutum uku ta bayyana a ranar Lahadi cewa ba bi ƙa'ida ba wajen tsayar da Mr. Mutfwang a matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, kamar yadda yake a sashi na 285 biyu cikin baka na tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Alƙalan kotun sun ce ƙarar da ɗan takarar APC Nentawe Goshwe ya ɗaukaka ta yi nasara saboda batun tsayar da ɗan takara lamari ne da ya shafi lamura kafin da kuma bayan zaɓe. Saɓanin hukuncin da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta bayar inda ta baiwa Mr. Mutfwang nasara. To alƙalan sun amince da mai ƙorafin Goshwe cewa gazawar PDP na gudanar da bin umarnin wata kotun Filato da ya ce a gudanar da sahihin takardun jam'iyya a mazaɓa da ƙananan hukumomi da kuma jiha kafin tsayar da ɗan takara ya saɓa wa doka. Wani dalili ne ya sa kotun ta yi watsi da hukuncin kotun farko a matsayin wadda bai dace ba, kuma ya saba yi wa kowane ɓangare adalci ta hanyar sauraron hujja daga shaidun da aka kora daga shari'ar. Kotun ta umarci hukumar zaɓe INEC ta ƙwace shaidar cin zaɓe daga hannun gwamna mai ci kuma ta baiwa Nentawe Goshwe na jam'iyyar APC. Abdullahi Idris, DC News Hausa.